Assalamu alaikum. Wannan bidiyo ga mata ne, matan da suka yi hannun riga da tsafta, da wanka, da burushi, da goge kafa. Suka yi hannun riga, su ba ruwansu da wanka, su ba ruwansu da goge baki, ba ruwansu da tsafta dai, ba abin da ya haɗa su da tsafta. To wallahi ku gyara, because ana kawo ƙorafi da yawa cewa matan da ake aura a 2019, most of them ba sa da tsafta. Yawansu, ba wai duka ba. Saboda za ga yarinya kyakkyawa, fara sal kamar sabon 1000, amma sai ka je gidanta, malam, da ka shiga gidan zaka zata gaba ɗaya gidan bayi ne, saboda ƙudaje, kyankyasai, beraye, babu kalan insect ɗin da babu a kusa da ita. Kaga ta zauna, ga ƙudaje sun kai buhu 5 a gefenta, suna kallon TV, ita ba ruwanta. Kaji suna yan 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 yan. Ƙuda ba, ƙuda ya san sunanta, kaji yana "Maryam, Maryam, Maryam, Maryam." Haba, fi sabilillahi. Su fa mazaje ba wai ba sa son a ce mace na da ƙazanta. Because what is the point? Ba wani point ɗin ka aure yarinya kaga ta zo tana ma ƙazanta a gida. It's as good as ka kai aure. Shikenan kullum kaga ka shigo gida haka. "Halima, zaki kawo min ruwan zafi." What, why, me yasa kuke wahalar da mazajen ku? Dan turaren nan ki dinga sha, ki fesa, ki sha. Wankan nan ki dinga kwana a cikin ruwa.
Mun gode ƙwarai da gaske, kuma ku bi mu for more videos. And I think, I hope I was not being sentimental. No, I was not sure.